Baki na akan mikro yake na waya, sai dai in ban san ko menene matsalar.
Masha Allah. Kace kai mabiyi Alkur'ani ne zalla ko?
Ƙwarai kuwa.
To don Allah ina son kai mini adalci kuma
Na'am.
ina roƙonka da wannan Kur'anin da a gabanka da ka sa gaba.
Na'am. Na'am.
Don Allah in ni maka abin da aka ce mishi tambaya, ka tsaya ka bani ansa, ina maka roƙo da Allah. Saboda ina son ka gamsar da ni, ni kuma in bi Kur'ani zalla.
To ai Kana ji?
Kana ji ko? Yanzu farkon abin za mu farawa da shi a cikin bidiyon da kace ka gani.
Na'am, hello? Saurara ka ji mana. Saurara ka ji.
Cikin bidiyon nan da kace ka gani na yi tambaya da cewa in dai kun ka gamsar da ni yadda kai ka zan musulmi, to insha Allah zan shiga cikin hanyar ku. Yanzu na farkon tambaya ka ce Kur'ani.
Kana ji da kyau?
Ina ka san wani abu da ake ce ma Kur'ani?
Kana ji da kyau?
Tambayar da ne maka kenan. Kaka kai ka san akwai wani littafi da ake ce ma Kur'ani?
Saurara ka ji mana. To, ka saurara ka ji mana.
A ai babu wani saurare, na riga na yi magana cikin wancan bidiyo. Yanzu kawai ka faɗa mini yadda kai ka san wani abu da ake ce ma Kur'ani. Mu kaga mu sahabbai su suka ruwaito abin ga muna da cewa lallai Kur'ani nan na Allah ne.
Ji ba ka saurara ka ji mana.
Suka ba tabi'ai, tabi'ai suka ba tabi'i, tabi'i na har an ka kawo gare mu. To ku kuma yanzu sai ka faɗa mini shugaban ku Masussuka shine ya anso Kur'ani wurin Allah, ko dai shi ya anso wurin manzon Allah, ko wane ne a dan mai aiki da Kur'ani zalla da ya anso muku Kur'ani ya ce muku wani littafi na Allah ne? Yanzu sai ka bani wannan amsa ta kun kafin mu tai ko ina.
Da ka yi haƙuri da ka ji tukun bayani na ma kafin komai, kana da gaggawa sosai.
Ai ba na son mu ɓata lokaci ne kawai. Abinda mun ka zo son nake ka tabbatar mini yadda kai ka zan musulmi, hakan hudi cikin bidiyo na, wanda ya san yana iyawa shine zai tunkara na, in bai iyawa sai ya gudu.
Da
Yanzu sai ka tabbatar mini wa an so maka Kur'ani wurin Allah.
ma Malam Abdulrahman, da ka yi da ka
Ba wani magana da zamu yi da mu da kai, ka faɗan mini wa an so maka Kur'ani wurin Allah ko waye an so shi wurin manzon Allah, shi zaka ga mini kawai.
La ilaha illa.
Ba wani Malam Abdurrahman yanzu.
Kada ji ba, da Allah ka haƙuri.
Abin da kake son ka tabbatar min kenan.
Kada ka ji tsoro, ka bi a hankali ka ji me ma nake tafi shi tukun.
Na bi a hankali nake gai. Farkon tambaya ta, ka faɗan mini ya kai ka san wani abu da ake ce ma Alkur'ani. Ga wani littafi ana ce mishi Alkur'ani. Shin Kur'ani ya zo wurin ka ce ni Kur'ani nike, ko dai Masussuka ya an so shi wurin Allah, ko shi ya an so shi wurin manzon Allah?
Yanzu ba za ka yi haƙuri ka ji ma bayanin da zan maka ba?
Dan mu yadda mun kai ya zo wurin mu, sahabbai su sun ka an so shi wurin manzon Allah, suka ba tabi'ai, tabi'i tabi'ina, har an ka kawo su Bukhari, suka kawo mana su, sai kun ka tsine musu albarka, kun ka ce musu katti ne, ba ku aiki da kowane littafin da sun ka zo da shi. Yanzu sai ka bar labari wane na a wato mu muna ce muku ƴan ƙalaƙato ne, ɗan ƙalaƙaton farko da ya karatu wurin Allah ya an so muku Qur'ani, ko ya karatu wurin manzon Allah ya an so muku Qur'ani? Kaga nan ne zani gane lalle musuluncin ka inganta. Ka faɗan mini wane.
Yanzu ba za ka haƙuri ka ji bayani na ba kenan.
Ai wallahi sai ka bani ansa. Wani bayani za ka yi mini? Ga tambayar da ni maka kace ka yi min wani bayani.
Subhanallah.
Wani bayani ne za ka yi min? In ka san baka iyawa kawo ka.
To shikenan. To shikenan.
Amma in ka san baka iya kawai ka gudu kawai. Ka san baka iyawa.
To shikenan. To shikenan, yayi kyau, sai an jima.
A to ma da masha Allah, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Kaga kenan ba ku iyawa. Shassa ni ce maka duk wanda ya sahito ya tabbata mini yadda ya zama musulmi. Kaga baka iyawa, baka shiryo baka zo.
To masha Allah, yayi kyau sosai. Sai an jima kenan.
Shikenan. Yanzu tunda baka yi to faɗa mini yadda kai ka samu Qur'ani, kasuwa ka gane shi ka ɗauko kawai ka ce wanga littafin Allah ne, tahiyar ka kawai. Kawai ka ga littafi kasuwa ka saye ka ce wanga littafin Allah ne, ka zo kana jayayya da mutane kuma.
Yanzu kana yaban dama in ma tambaya?
A'a.
Yanzu kana iya ban dama in ma tambaya?
A wace irin tambaya kai baka iyawa, kai tambaya za ta kai da nace maka duk wanda ya ɗauki lamba ta ya tabbata yana iya zakkuwa ya tabbata mini yadda ya zan musulmi. Ka kasa faɗan mini yadda kai ka zan musulmi kuma ka ce kai min tambaya, wace tambaya za ka yi?
Malam Abdulrahman, tsoro fa kake ji.
Ka tabbatar mini yadda kai ka zan musulmi.
Malam Abdulrahman, tsoro kake ji fa.
Ka ce Kur'ani zalla kaka aiki da shi, ni na ga maka silsila yadda Kur'ani ya zo cikin hannun mun ka gane Kur'ani zancen magana Allah ce.
Wallahi tsoro kake ji. Wallahi tsoro kake ji.
To kai kuma yanzu ka gani Kur'ani, shin kasuwa ka gane shi ka ce wanga littafi yayi kama da Allah, ka ɗauke shi kawai ka riƙe ka zo kana jayayya da mu?
Wallahi tsoro kake ji.
A'a, Masussuka shine farkon malamin ku da ya karatu wurin Allah an so Kur'ani ya kawo muku?
Wallahi tsoro kake ji.
A'a, kuna da wani ɗan ƙalƙato farko wanda ya karatu wurin manzon Allah ya an so muku Kur'ani ya kawo muku ya ce wanga littafi na Allah ne? Ko kaka kun kai Kur'ani kun ka gane zancen Allah ne? Ka bani amsa in ka isa.
Tsoro kake ji, Malam Abdulrahman. Wallahi tsoro kake ji, Malam Abdulrahman. Wallahi na ga maka tsoro kake ji.
Baka iyawa.
Wallahi tsoro kake ji.
Yanzu baka iyawa.
Wallahi tsoro kake ji.
Nice yanzu don Allah baka iya faɗa mini yadda kai ka samu Kur'ani kenan.
Eh, ka san abin da nake so da kai yanzu?
A'a, ba abinda zaka so da ni, ai dole sai ka tabbatar mini yadda kai ka samu Qur'ani ta kwan.
Kwana biyu da suka wuce Allah ka saurara.
Kafin mu kai ko ina.
Kai wani irin mutum, ka saurara ka yau Allah ka saurara.
Ai ni ba na cikin wa'annan da kun kare na ku zo kuna jan aya. Ta kaka zaka ma jan aya kai da baka san inda abinda Qur'anin ko zancen A'a, ba abinda zaka so da ni, ai dole sai ka tabbatar mini yadda kai ka samu Qur'ani ta kwan.
To ai waɗanda yanzu Kwana biyu da suka wuce Allah ka saurara.
Kafin mu kai ko ina.
Kai wani irin mutum, ka saurara ka yau Allah ka saurara.
Ai ni ba na cikin wa'annan da kun kare na ku zo kuna jan aya. Ta kaka zaka ma jan aya kai da baka san inda abinda Qur'anin ko zancen Allah ne ba ko ba na Allah ne ba, baka sani ba.
To ai waɗanda To ai sun hika yaji wayancan da kake wayancan da kake saurara.
Baka san inda ya hito ba, haka sai ka buɗa shi. Kafin ma mu buɗe Qur'ani dole sai ka tabbata mini kaka kai ka san da Qur'ani ne.
Kai la ilaha illallah.
Farko kenan.
Yanzu wannan da zai tabbatar da hadisai saboda Allah.
Yaya kai ka san wanga Qur'anin zancen Allah ne?
Wannan yanzu ta
Wa kawo maka shi, wai ya karatu wurin Allah daga cikin ku, ko wai ya karatu wurin manzon Allah daga cikin ku, har ya kawo muku Qur'ani ya ce muku wanga na Allah ne?
la ilaha illallah.
Shine dole sai ka tabbatar min da wannan mana.
To kai haƙuri, ka bani minti 2 mana, kai haƙuri. Ki shiru.
Na baka minti 1, amma in ka sake maudu'i kuma ba zan bari kai magana ba. Ba ni minti 1 ka faɗan mini kawai, buɗe faɗan mini wa na yi karatu wurin Allah daga cikin ku ya ɗauko Qur'ani ya ce zancen Allah ne.
To kaga kai da ba za ka bari a yi magana ba, to kuma ai kaga tsoro kake yi kenan. Ka bani minti 2?
Na baka.
Yawwa. Ka fahimce ni da kyau. Ban ma gabatar maka daga matsalolin ba, ga kuma abin da nake so in maka magana akai, ka ci gaba da wannan tsoro kake ji ko?
A'a, ai ba abin da kake so ka faɗan mini mana. Ni ne abin da nake so, ni na nace ka tabbatar min da kai musulmi ne.
Ka ɗauki alƙawarin za ka ba da minti 2 ka kasa.
Kenan baka kawo mini wata magana duka.
Ka ɗauki alƙawarin za ka ba da minti 2 ka kasa.
Ba abin da zaka kawo mini sai dai ka ban ansa kawai. Qur'ani da ka riƙe kace naka ne, na Allah ne, ai kai na a bisa kan gaskiya, dole sai ka tabbatar mini wacce maka Qur'ani nan na Allah ne.
Kai to ka haƙuri, ka cika alƙawarin da ka ɗauka na bani minti 2.
Ban ji ba?
Nace ka cika alƙawarin da ka ɗauka na bani minti 2 yanzu. Ba ni minti 2 yanzu.
Insha Allah, wallahi in ka tabbatar mini, insha Allah zan shiga hanya ka da mu da kai za mu na tahiya. Kawai zuka faɗan mini wane na ɗan ƙalaƙatan farko da ya karatu wurin Allah an so muku Qur'ani ce na Allah ne, na farko kenan.
To ba ni minti 2 ka ji ni yanzu. Ka bani minti 2 ka ji ni.
Ko ka kawo mini ɗan ƙalaƙatan farko da ya karatu wurin manzon Allah ya kawo muku Qur'ani ya ce muku wanga Qur'ani na Allah ne.
Ba ni minti 2 ka saurare ni. To na ji, ba ni minti 2 ka saurare ni. Yawa, to ba ni minti 2.
Ina fata ka fahimta.
Ba ni minti 2 ka saurare ni.
To na baka minti 2, amma ka sake hanya kuma ba zan bari kai magana ba.
Yawa, Allah ya sa zaka Allah ya sa zaka cika alƙawari. Ai da nace ka bani minti 2 ban ce akan kaza ba.
A da ka sake hanya tare ka zan yi.
Ai ban ce akan kaza ba, nace ka bani minti 2.
Na baka minti 2, amma ka sake hanya ka ki bani ansa ban bari kai magana.
Kwana 2 da suka wuce na tura maka sako ta WhatsApp, ka saurara amma baka iya
Wani irin kwana biyu kuma, wani irin kwana biyu yanzu cikin tambaya ta da ni maka akwai kwana biyu.
ya. To yanzu sai ka ga mun yadda kake so in baka amsa. Ga mun yadda kake so sai in faɗa haka nan.
A'a, a'a, ai ba ka zuwa ko ina. Qur'ani ka gani, ban san kasuwa ka gane shi ka saye ba, ko dai masa suka an so muku shi wurin Allah ko an so muku wurin manzon Allah, kun ka to kun ka riƙe kuna jayayya da mutane.
Eh, wallahi. To ka san yadda za yanzu.
Yanzu kai in ka isa ka tabbatar mini da Qur'ani nan da a cikin hannun musulmai da kun ku zo kun ka sace, sai ka ce wallahi ba satan shi kun kai ba. Wallahi kun san yadda kun kai masussuka ta karatu wurin Allah sai an so shi.
To ka san yadda za yanzu. To ka saurare ni mana.
Ka gane ko?
Ka saurare ni.
Sai zo ce muku littafin Allah ne. Ko ka ce a'a, wani ɗan ƙalaƙato ne ya ta karatu wurin manzon Allah sai ya karɓo shi yadda Musa habbai suka karɓo mana shi wurin manzon Allah, suka ba tabi'ai, tabi'ai suka ba tabi'i tabi'ina, har an ka ba su har su sai su Muslim da Bukhari suka ruwaito suka kawo mana, mun ka karanta muka gane littafin Allah ne.
Saurare ni ka ji wannan magana tun da na kira ka ita kake ta maimaita.
Kai kuma haka silsilar zaka kawo mana.
Tun da na kira ka magana guda ce kake ta maimaita.
Shin wai masussuka shine a farko wanda ya karatu wurin Allah an so muku littafin ne ya kawo muku?
Magana guda ce kake ta maimaita.
Ko dai shine farko wanda ya karatu wurin manzon Allah, ko akwai wani dan ƙara katon farko da ya karatu wurin Allah ko ya karatu wurin manzon Allah ya kawo muku littafin nan na Qur'ani ya ce wanga littafi na Allah ne? Yanzu shi nika son ka bani labari kawai.
Tun da na kira ka magana guda ce kake ta maimaitawa. Ka saurare ni mu ji ba.
Ai nan ne ko za a tsaye, shine an muhimmanci. Ai duk muƙabala da za a yi da ku bata wuce nan ba. Wanda bai da aiki shine zai bari ku to ku yi magana bisa kan hadisi.
La ila ka ba ji ba.
Wanda bai da aiki bai san yadda aka muƙabala da ɗan kalakato, shi zai bari, shi zai zakko ya ce a yi magana bisa kan hadisi ko a shiga cikin Alkur'ani har a shayo aya. A'a, na farko farko assist Qur'anin ma kaka kai ka same shi cikin hannunka. Kaka kai ka san littafin Allah ne.
Tambaya guda ce kake ta maimaita. Ji ba.
To babu wani ɗan ƙalaƙaton duniya daga zai faɗa muna yadda ya samu Kur'ani ga hannun shi, kawai ɓarawon Kur'ani ne kawai. Kasuwa gine shi ya siyo kuma zo yana jayayya da mu.
Magana guda ce kake ta maimaitawa.
Kuma ka san kai ba ɓarawon Kur'ani kake ba, ka tabbatar mini kaka kai yi Kur'ani ya zo cikin hannunka.
Magana guda ce kake ta maimaitawa.
Shin masu suka yi karatu wurin Allah ya an so maka ce littafin Allah ne, ko shi ya tai wurin manzon Allah da kanshi ya an so ya ce muku littafin Allah ne, ko kai ne ka an so wurin Allah ko ka an so wurin manzon Allah, ko kaka kai ka san da littafin Allah ne har ka zo kana jan aya kana fassarawa?
To na saurare ka yanzu, ka saurare ni to.
To na saurare ka, amma da ka saki hanya kuma taro ka zan yi.
Abin da nake so ka fahimta, Malam Abdulrahman.
A ba abin da kake so ba, ni fa tambaya ne maka, ba na ansa.
La ilaha illallah.
Eh, ba na ansa kawai.
Ritaya dai hauka.
A kuruciya dangin hauka.
Eh dai na yarda dai, ba ni an ansa dai.
Diba yadda za mu tsara abun, in mu sa minti 10 10, in kai magana ka bani minti 10 baka da ikon cewa komai a cikin saƙonni na.
Ai ni ba ni yadda ka sake maudu'i, ba yadda za ka yi ka kai mina wata hauka, ka kawo mina wata magana ta daban.
Yanzu idan kai tambaya ba za ka ba ba.
A'a, tambayar da ni maka ita za ka bani ansa.
To ba ni minti 10 in baka amsa.
Ba ni ansa.
Ba ni minti 10. Kakka ce kakka sa baki cikin zance na.
Minti 10? A'a.
Eh.
Ai bai ma kai minti 10 ba. Cewa za ka yi masu suka an so mini Qur'ani wurin Allah, ko ka ce masu suka an so mini Qur'ani wurin manzon Allah. Shi kenan kaga ai cikin bai ma kai minti ba ni ba da ansa.
Kamar kai kake so.
Shi kaɗai ne zaka faɗa mini kai. Bai ma kai minti 2 ba.
Nace ban da yancin da zan wato zaka mun tambaya kuma ka ba lokacin baka amsa.
A to ba na ansa, ba na ansa.
Yawa, to minti 10 zaka bani tur.
A'a, ai da ka saki na baka minti 100, amma da kana ji cikin magana ka baka ce mini masu suka an so maka Qur'ani wurin Allah ba, ya ka maka ce maka Qur'ani ne ba, ko ya an so maka wurin manzon Allah ce maka Qur'ani ne ba, kaga ba zan bari ka bata min lokaci ba.
Ok, to baka shirya ba, tunda kai za ka yi tambaya kuma kai za ka faɗi da baka amsa.
A kai an baka shirya ba, mai kinga.
A'a. In dai kai za ka yi tambaya kuma kai za ka faɗi da zan baka amsa, baka shirya ba.
Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Na ce maka babu wani ɗan ƙara katon duniya da zai zako ya tabbatar mini da shi musulmi ne.
Baka shirya ba wallahi. To masha Allah, sai an jima tun da shirya.
Yana zakko a cikin hannuna, to yana sai yayi kuka da abin da ya sa yanzu. Saboda ni ba irin waɗannan malamai ne ba da zaka zakko ka ja mini hadisi ka ce mu yi magana bisa kan hadisi.
To shikenan.
Ina ba mu magana bisa kan hadisi.
To salamun alaikum.
Ba mu magana bisa kan Qur'ani, saboda kai ba musulmi kake ba, kai dan Kala Kato.
To salamun alaikum.
In kuma ka san kai musulmi ne sai ka tabbatar.
To masha Allah.